Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kamar kullum kuma muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda muke kawo muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Kamar kullum a yau muna tafa da zazzafan littafi mai suna Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Antin S&S, wanda idan ma sauraro kuna biye da mu za ku ji yadda littafin yake ɗauke da cakwakiya, badakala, soyayya tare da ban haushi da ban al'ajabi. Ku dai ku biyo mu. Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda Fatima ta zo club neman Lukman, ganin bata gan shi ba ne yasa ta nufi abokinsa da damuwar tata, yayin da Kebi ya ji matsalar ta bai ɓoye mata ba, ya gaya mata gaskiyar lamari cewar Lukman dai ya nufi Dubai, wataƙila ma ya dira a ƙasar daular Larabawa, inda Fatima ta so ta musa masa kan cewar Lukman bai tafi ba, domin sun taɓa maganar ya ce mata ya fasa. Jiya dai ya ce mata ta bashi aron mota ya tafi Katsina ɗaurin aure shi da abokansa, kuma ta bashi. Da Kebi ya ga cewar dai Fatima wayo Lukman yi mata, ya kuma wawashe ta, ta tasiye mata wayo ya bar ta zero. Ta bashi tausayi matuƙa baya ma da ya ji irin wawashin kuɗin da Lukman yi mata account ɗin nata, domin kuwa Fatima ta yi amanna shi ɗin ne, ga gidanta da ya saida mata ya raba ta kuma da motar ta. Kebi dai haƙuri ya hau baiwa Fatima, ya ce ta sa dangana a ranta. A gurin ta durƙushe tana kuka tana faɗin ta shiga uku, ta lallace. Lukman ya taƙaice ta, gashi bata san gidansu ba. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Matuƙa Fatima ta baiwa Kefi tausayi baya ma da ya ji irin wawashin kuɗin da Lukman ya yi mata account ɗinta, saboda ta yi amanna shi ne ma, tunda shi ke riƙe da ATM ɗinta, ga gida ya sai dai mata, ga mota ya raba ta da ita. Kebi ya ce da ita, ai haƙuri kawai zaki ki sa dangana a ranki, amma fa kadara da dukiyarki ta mula ta sha ruwa dan ta barki kenan, saboda Lukman zai daɗe a can wallahi. Sannan ko kin san gidansu dai, sanin gidan babu wani amfani da zai miki, tunda babu wanda zai yarda da ke, babansa ma fatattakar ki zai yi, dan mutum ne mai zafin gaske, shine ma ya matsa masa akan tafiya. A sanye Fatima ta tashi ta tafi tana kuka, ta rasa tudun dafawa, faɗi take, Allah ya isa Lukman, ka cuce ni, wayyo ni kam yaya zan yi da rayuwata, ba ni da komai, ba ni da kowa sai Allah. Wata zuciyar ta ce mata dole ne ki nemo Alhaji Hamza, wataƙila ma ya samu lafiya yanzu. Sai da ta je gida ta nutsi kana ta lalubin lambar Alhaji Hamza, muryar matarsa ta ji ta ɗaga, da ta ce mai wayar take nema, sai matar ta ce mata, Allah sarki, wace ce ki baiwar Allah, da alamar baki san ya rasu ba ko? Ai ni matarsa ce, kin ganni nan har na kusan fita daga takaba, ai Alhaji ya rasu. Fatima ta yi sukuti tana jin matar na mata bayanin da ya firgita ta. Take ta kashe wayar, bata ƙara cewa uffan ba. Dama sallama kawai ta yi suka gaisa, sai shi da ta tambaya din ta ɗora hannu aka tana kuka, jikinta ya mutu liƙis, lalle ƙarshen ta ya zo kenan na talaucin rayuwa. Sai zai ta faɗo mata are, bari ta fara da neman yafiyarta, in ya so sai ta koma mata daga baya su dawo da haɗin kansu, abin zai zo mata da sauƙi. Ta kiran wayar Ziyi amma a kashe, sai ta tuno tana da nambar Libna, ta lalibi nambar ta kira. Ita kuma da ta kira sai ta ji ba a ɗaga ba, ta tsinke. Sai a karo na biyu da ta sake kira ta ji an ɗaga. Ta so ta kashe da ta ji muryar mai wayar a buɗe, harshe ya karye kamar ba Libna ba, ana faɗin salamu alaikum, wace ce? Fatima har za ta kashe kuma sai ta daure ta ce, sunana Fatima Tima daga jihar Kaduna, dama na bugo ne mu yi magana da mai wayar, wato Lubna, sai kuma na ji ashe ba ita bace. Daga can ɓangaren ta ji dai muryar na faɗin, Allah sarki Fatima, wallahi ni ce Lubna, na samu matsala ne, ina garin mu ma yanzu hakan, a sanadiyar haɗari da muka yi da
Na dawo gurguwa, yanzu haka ma bara nake fita, harshe na ya gutsire. Wallahi na nadamar rayuwata ta baya. Dan Allah ina kiran ki da babban murya akan tun wuri ki dawo hanyar Allah, ki tuba ki koma gaban iyayenki. Bariki ba hanyar alkhairi bace, wallahi babu wata riba cikin ta sai bata da halaka. Gashi da yanda na dawo abin tausayi baki ganni ba, dan ma Allah ya so ni da rama, iyayena ba su juyan baya ba, amma ba su da ƙarfi, sai mun je mun barato abin da za mu sa a bakin mu a kullum.
Jikin Fatima yayi sanyi matuƙa, ta ce mata, Allah sarki Libna, na tausaya miki, amma ina zai ɗin? Libna ta ce da Fatima,
ai zai tun ranar da muka yi hatsarin da ita ta rasu a take, ni ce dama na yi rai, kuma har yau ina nadamar ta hanyar da muka samu hakan. Dan Allah sai maki daina bariki, ki dawo kan hanyar shari'a kafin komawa ki ga Allah, saboda a sanadin taɓewa da kuma neman duniya muka samu hakan. Domin kuwa gurin wani boka muka je saboda a raba ki da Alhaji Hamza a kuma kafe mata gaba. To bayan mun dawo kuma sai hakan ta kasance.
Ta ƙarashe maganar da muryar kuka. Fatima cikin wata kasalalliyar murya da tausayin Libna ta ce da ita, to Libna na gode, Allah ya kiyaye gaba, sannan kin ji, sai an jima. Ta kashe wayar ta yi cille da ita, ta ɗora hannu aka tana tunano rayuwar ta kaf da ta gudanar mata a baya. Ta ɗau lokaci mai zurfi tana tunani, ta ga duk abin da ta tara akan bariki ta rasa su a yau, kuma sai gashi a cikin barikin ta yi asarar su. Tabbas ya kamata ta yi nazari, ita ma ta yi duba da kyau a maganar Libna. Ta tashi tsaye ta hausa fada Marwa a ɗakin nata, ta kai ta dawo tana zancen zuci, yanzu idan na koma gida wani tarba malam zai min da yayi na, yanzu da wani idan zan kalle su kuma. Ta hau girgiza kanta da sauri, kai ba zan iya haɗa ido da su ba, wallahi ba zan iya koma ba, za su kashe ni. Ta rantsa ido tana zubar da hawaye mai kuna. A ɓangaren malam kuwa da 'ya'yansa sun sauka garin Kano lafiya. Mahfuz ke tukin motar ya kai su kuwa har unguwar da gidan Alhaji Sani Kwangila yake, daɗin sa kenan. Sosai sun yi murna kuwa da zuwan Mahfuz da ahalinsa, sai dai gaban Alhaji Sani sai da ya faɗi ya ringa bugawa tsoron sa kada ko malam ya zo ya ce masa zai karɓa Mahfuz ne daga hannunsa. Bayan gaggaisa an ci an sha an nutsu, sai malam ya gyara zama ya koro bayanan da ke tafa da su, ya bayyana musu yadda yake so Umar Faruk ya auri Mansura a sakamakon shi Mahfuz akwai wacce dama suka yi wa alkawarin za su bashi ita. Alhaji Sani ya shiru bai so hakan ba, shi dama kwaɗayin sai haɗa zumunci tsakaninsa da abokin nasa ne. Alhaji Zakar mutum ne mai fahimta da hangen nesa, ya jinjina kai ya ce wannan ba wata matsala ba ce, in dai shi Umar ɗin zai riƙin ya da amana, za kuma a yi zumunci mai ɗorewa, babu matsala. Ina da amanna Mansura za ta so shi, saboda a halin yanzu tana kan buƙatar ta yi aure, don haka na ba da amanna na kuma amince. Sai dai kafin ku koma za ku je dole ga waliyinta, wato yayana da ke Abuja. Ba na zartas da komai in ba har sai ya amince shi zai tsaida maganar ranar auren tasu ba, sannan watakila ma ya karɓi sadakin a yau, dama shi ne ya tsayar musu a baya ma da Mahfuz kafin ya tafi. Malam ya yi murmushi ya ce wannan ba wani abu ba ne mai wahala, sai mu je can din a yau, ka ba mu adres ɗinsa da lambarsa a yi komai a yau, shi ya fi mana a wuce gurin. Take kuwa Alhaji Zakarin ya kira yayan nasa na Abuja ya sanar masa komai, ya kuma ce bakin nasa za su zo a yau. Alhaji Ridwan yayan Alhaji Zakar ya cika da murna matuƙa da hakan, ya kuma ce yana nan yana jiran bakin sai sun zo. Alhaji Ridwan kenan, wato abokin Alhaji Ibrahim Kawo dan uwan Malam kenan. Alhaji Sani ya haɗa su da 19 ta arziki da za su wuce Abuja, kuma wani abun mamaki da daɗi ma da aka kira musu Mansura ta zo ta gaida su, sai malam ya yaba da hankalinta ya kuma yaba da tsarinta, a mutunce ta zo da nutsuwarta. Aliyu da Mahmud suka ga ai dan uwansu yayi mugun sa'a, dan Mansura mace ce mai kyau ita ma. Ko da suka keɓe da Umar ma ta yaba a ranta, dan sai ta ga ya fiye mata Mahfuz din ma kyau da iya kalamai. Maganarsa ta ringa burge ta, gashi da daɗin murya, burinta ya cika, ta samu miji mai saje, kinsa ya kwashe ta, tana son namiji mai kyau. Shi ma ba laifi ya yi hira da ita cikin risalama babu daga murya, saboda ya ga za su daidaita, kinta ya yi daidai da yadda yake so, gata da mazaunai da cikan ƙirji abin da yake so ga matar aurensa. Sun ɗan yi hira ta soyayya, haka suka rabu kuma rai bai so ba, kamar sun saba da juna. Suka yi canjan lambar waya tare da alkawarin zai dawo mata shi kadai. Kai tsaye kuwa Abuja Mahfuz ya wuce da su domin ya san hanya, sun saba Shiga Abuja shi da daɗinsa Alhaji Sani, amma bai san gidan Alhaji Ridwan ɗin ba. Sun dai sanar masa ga su sun shigo Abuja, ya kuwa ba su meeting point, wato inda za su tsaya ya aiko a tafi da su. Sai dai kash, kafin su isa inda za su tsaya din ya aiko a tafi da su ɗin, motar su ta yi faci. Dole suka tsaya a gefen titi a can bayan gari, wurin babu hayaniya su sosai, motoci ma tsilli tsilli suke wucewa, gidajen gurin ba su da yawa, akwai dajijjika da gonaki a gurin. Duk suka fito suna jiran ɗan aiken Alhaji Ridwan da ya ce musu ya turo. Suna tsatsaye jikin mota, wani abin al'ajabi da ya faru, sai jin kukan yaro suka ji ya fito daga cikin surkukin dajin da ke gefen su yana faɗin, "Wayyo afata, wayyo daɗi na ruwa janca." Sosai ya ba su tausayi. Mamu da Aliyu tsorata suka yi da ganinsa, wai yau sun yi gamo da aljani. Gashi fari yaron kyakkyawa, ga maganai, sai surutu yake yana kallon su. Ya tsaya daga nesa kaɗan da su. Umar Faruk da Mafus suka nufe shi za su ɗauko shi. Aliyu ya doka musu tsawa, wai kada ma su fara, kar su ja musu jangon, dan da ganin wannan kyakkyawan yaron aljani ne. Malam yana kallon su ya ba su izinin su ɗauko shi, ai taimako za su yi, yaro ne fa, komai ya faru daga Allah ne ai, amma ya ce su yi addu'a dai. Mafus ne ya ɗauke shi da basmala a bakinsa, Faruku har da riƙe hannayensa yana ce masa ya yi shiru za su ba shi ruwa. Take kuwa ya yi shiru har da kwantar da kansa a kafaɗar ɗan uwa Mahfuz. Allah sarki, yaro muƙaddar kenan. Wata soyayyar yaron ce ta ringa shigar Mahfuz, ya ringa kallonsa yana ayyana ina ma ɗansa ne shi da Khadija. Sai ga ma yaron na kama da shi a idansa, amma ya san kawai hakan da yake zo ne. Mahfuz ya dire muƙaddar a gaban malam yana faɗin, "To su ko ka sha ruwan kaji yaro." Malam ya kama hannun muƙaddar yana faɗin, "Kai yaro, daga ina? Ina iyayenka? Daga ina kake ne haka?" Muƙaddar ya ƙura wa malam idanu kawai kamar yana nazari, amma sai ya daina kukan da yake yi, sai ya hau murmushi ma yana ta kallon malam ɗin, bai dace komai ba. Malam ya ji son yaron a ransa, amma ya mamakin yadda aka iyayensa suka yi sakacin barin sa ya fito daga gida ya taho yawo haka. Umar Faruk ya kawo masa ruwa a gora ya hau bashi, dama sun taho da ruwan faro da lemuka yana cikin motar daga cikin tsarabar da aka ba su. Sai da muƙaddar ya sha ruwan ya ƙoshi, kana ya turar da robar ruwan daga bakinsa har da gyatsa. Ali ya matso yana kallon sa ya ce, "Kai yaro, daga ina kake?" Muƙaddar ya kalle shi ya kuma nuna cikin dajin da ya fito ya ce, "Can gida daji babu." Ya ba su tausayi matuƙa. Take malam ya fahimce shi sai ya ce masa, "Allah sarki, da alamar ɓata yayi, iyayensa na can na neman sa, gashi shi ba wani baki ba, balle ya gaya mana inda suke a kai shi." Mahmud da ke gefe a tsaye ya ce, "To yanzu ya kenan za mu yi da shi malam?" Malam ya ce, "Eh, tafiya za mu yi da shi, domin ba za mu bar shi a nan a zo a cutar da shi ba. In ya so ko gidan mai unguwa sai a miƙa shi ko kuma a miƙa wa hukuma shi." Ali ne da sauri ya ce, "Ina, haba malam, ya za a yi mu tafi da shi? Don Allah malam mu ƙyale shi, kada mu tafi da shi, ai mun dai bashi ruwan mun samu ladansa, ba dai taimako yake nema ba dama." Umar da Mahfuz suka ce aiko dai da shi za a tafin kamar yadda malam ya furta. Haka kuwa aka yi, dole aka bi maganar malam, domin motar da aka turo ɗaukar na zuwa, suka ranka ya ciki har da muƙaddar wanda yake jikin Mahfuz dai a kwancen. Motar su kuwa da wani bakaniki aka zo zai gyara ta ya canza taya ya fitar musu da ita gidan Alhaji Zakarin. Kai tsaye gidansa aka kai su, sai dai ba su same shi ba, yana asibiti, amma ya ce musu nan da awa guda zai taho, domin abokinsa aka kwantar yake jinyarsa. Aka sauke su a masaukin da yake ajiye baki har da kayan motsa baki. Muƙaddar yana jikin malam yayi lif har ya fara bacci abinsa. Ko da suka ji shiru bai iso ba, kuma malam yana so su koma Kaduna a yau, ga yamma ta fara yi, tuni suka yi masa waya kan cewar za a kawo su asibitin su yi maganar a can kawai su wuce. Ai kuwa Alhaji Ridwan ya kuwa zauna zaman jiransa a can asibitin, domin shine a gun majinyacin dama. Direban su ne ya kai su can asibitin inda aka kwantar da Alhaji Ibrahim din, domin dama shi suke jinya, ya samu paralyze, mutuwar barin jiki, tun daga lokacin da aka sanar masa batan ɗansa wato muƙaddar. Kwada suka shigo asibitin da kansa ya fito ya tarbe su a farfajiya, suka gaggaisa tare da musu iso cikin asibitin kan wai su shiga su duba abokin nasa da bai da lafiya. Malam Hudu ya ce, "A sha sha, me ya samu abokin naka?" Alhaji Ridwan ya ce, "Wallahi rana tsaka ya samu paralyze a sakamakon batan yaronsa ƙarami da yake matuƙar ƙauna. Wani yaronsa da wata amintacciyarsa ne suka ci amanarsa suka ɗauke shi, kuma su sun rasa ransu, yaron kuma ba a san inda yake a halin yanzu ba, ba a gan shi ba. Abun tausayi, ni da wani aboki na muke jinyarsa, dan majalisar tarayya ne, amma lamarin ya kwaɓe masa, ga halin da yake ciki, gashi kuma an tuɓe shi a yau, shugaban ƙasa ya sauke shi a sakamakon wani tsautsayi da ya afku a kansu a daren jiya, shi da wasu a cikin su da ake zargin su da wani abu, gashi kuma ƴan uwansa suna nesa sun kuma juya masa baya, abun gwanin ban tausayi." Dukkansu sun tausaya wa bawan Allah da yake ba su.
Labarin nashi a kansa, wanda kuma wannan batun da yake kwata-kwata Alhaji Ridwan idanunsa ba su kai kan muƙaddar da yake jikin Mahfuz ba. Jikinsa a sanye, suna tafi suna girgiza kawunansa, alamun tausayi ya cika su, har Alhaji Ridwan din ya sada su da babban ɗakin da aka kwantar da Alhaji Ibrahim ɗin, wanda yake kwance a cikin wani hali. Cikin rana guda duk ya kwantsame, ya rame kamar ba shi ba. Sai da suka isa bakin gadon nasu suna ƙoƙarin yi masa sannu, dukansu sai suka ja tunga gefe guda, kowannensu ya shiga shock, suna kallon shi da mamaki ganin sun san fuskarsa. Duk da ya rame, malam ba zai gaza gane dan uwansa ba, ba zai manta fuskar Ibrahim ɗinsa ba. Haka Mahfuz ma ya hau kallonsa da mamaki, ya gano mahaifinsa ne a kwance a wani hali. To amma sai ya ji zuciyarsa ta kuntata da ya gano shi ɗin ne. Aliyu, Mahamud da Umar su ma sun girgiza da ganin kawunsa a kwance a gadon asibiti. Lallai lamarin Allah yawa ne da shi, kuma ba abin mamaki ba ne, tun da dama idan Allah ya yi ikonsa babu mai cewa dan me, saboda kamun Allah ya fi na mutum. Amma in ba hakan ba ma abin mamaki, suna Kaduna sun je Kano, sai gasa Abuja, kuma a gaban gadon makiyinsu wanda suka tsana da yayi sanadiyar yayewar farin cikinsa a baya.
Sun sha matuƙar mamaki na ganin yadda kawun ya dawo, duk ya je me ya koma wata kala abin tausayi. Aliyu ya tausaya masa matuƙa, haka Mahmud kamar ya yi kuka. Umar Faruku kuwa da ya riƙe shi a ransa da yawa ma a yau sai zuciyarsa ta sanyaya, ya ji gwiwoyinsa sun yi sanyi akan lamarin. Tausayin kawun ya shige shi, ya ji ba zai iya taɓuka masa rashin arziki ba, ko kalau yake ai zai ci arzikin Mahfuz. To balle yau ga kawun a gabansa ya zamo abin tausayi, Allah ya kama shi ta wani ɓangaren. Mahfuz a zuciya da daga murya ya ce, don Allah ku yi wa Allah da manzansa ku zo mu bar asibitin nan. Ban ga amfanin tsayuwar mu gaban wannan azzalumin ba, ban ga amfanin mu kalli wannan mummunar fuskar da ta saka mu ta kuma saka malam a tashin hankali ba a can baya. Kafin ya sauke zancen sai jin saukar mari ya ji a kuncinsa, ya dafa gurin yana kallon malam da ya mare shi rai a ɓace. Alhaji Ridwan ya kasa gane lamarin saboda kansa ya ɗaure da wannan abu da yake faruwa tamkar wani wasan kwaikwayo a gabansa. Ya ce da malam, inna lillahi, ya haka, me yasa ka mare shi? Wai me ke faruwa da waɗannan kalaman haka? Kun san shi ne? Malam ya gyaɗa kai yana faɗin, farin sani ma kuwa, domin wannan abokin naka da kake jinyar tasa jini na ne, ni na sha nono na sakar masa. Haka wannan da na mara shine ɗansa ɗaya jal da ya haifa a duniya, wato Mahfuz. Labarin yana da tsayi, ba za ka fahimci komai ba idan zan baka a gurguje, kuma ba zan ma iya gaya maka ba tunda akwai sirri a zukatan ɗan adam. Wannan sirri na ne, mu yi abin da ya kawo mu kawai. Alhaji Ridwan ya fahimta, don haka sai ya ce, wato malam na fara fahimtar ka, saboda ina da labarin abubuwa da dama cikin lamarin abokina. Ni da shi da Alhaji Nasir ba ma ɓoye wa juna komai. Sannan ina da labarin Mahfuz, har ma da labarin barinsa gida. Sannan ina yi muku albishir da cewa Alhaji Ibrahim ba Mahfuz kaɗai ya haifa a duniya ba, har ma da wannan yaron da na ganku da shi, wanda sai yanzu na fahimci waye a tare da ku. Yadda Alhaji Ridwan ke kallon muƙaddar yana maganar yasa su ma dukkansu suka mai da hankalinsu kan yaron, suna kuma mamakin jin kalamin da ya fito a bakin Alhaji Ridwan din. Alhaji Ridwan ya hau gida kansa yana faɗin, ƙwarai ma kuwa, wannan yaro na hannunku sunan shi Muƙaddar, yaron Alhaji Ibrahim ne na cikin sa ma kuwa, wanda shi da kansa ya kamata ya baku labarin ta yanda ya same shi, saboda Allah ya ɗora masa ƙaunar yaron. Shine wanda nake gaya muku ya batan a sanadin hakan da aka gaya masa ya faɗi ya suma har ya kamu da mutuwar ɓarin jikin. Malam ya hau gida kai yana faɗin, o Allah kenan mai yadda ya so a duk sanda ya so. Wato ashe dama mu jinin mu ne a tare da mu, wallahi a hanya muka tsince shi a gurin babu yawan gidaje da ababen hawa. Taimakon sa ma mu muka yi muka taho da shi nan cikin gari domin mu sa a bincika iyayensa, to ashe ma mu ne danginsa, ikon Allah kenan. Alhaji Ridwan ya hau faɗin, Allah buwayi gagar misali. Mahfuz ya kurawa yaron idanu, sai a yanzu ya gano suna kama da kawun, kamar yadda shi ma yake kama da kawun a farko da ya ji ƙaunar yaron ta shige shi, a yanzu ma karuwa ta yi. Tabbas lamarin daga Allah yake.
Sauraro, duka-duka a nan za mu tsaya ta cikin littafin Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Hunting S&S. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku ci gaba da kasancewa da zazzafar tashar nan mai farin jini, wato Hausa Top TV. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, wato comment, sai ku ajiye ta wannan shafin.